Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na tiryan tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers Online TV. Shiri ne wanda muke kawo muku masu ruwa da tsaki ko wasu wanda Allah ya arawa wata dama domin tattauna wasu muhimman batutuwa wanda suke da alfanu da kuma tasiri ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara. Idan za ku iya tunawa, a zaman majalisar zartaswa ta jihar Zamfara da aka yi a wannan satin, a satin da ya gabata, mambobin majalisar zartarwa ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad Matawallen Maradun sun aminta da karɓar rahotanni guda uku. Na ɗaya, rahoton da kwamitin tsohon shugaban 'yan sanda na Najeriya MD Abubakar ya gabatar na binciken sha'anin harkar tsaro da aka yi fama da ita a jihar Zamfara, da kuma kwamiti na tantance manya-manyan ayyuka na jiha waɗanda an yi ƙarƙashin jagorancin dattijo Alhaji Ahmad Zabarma, da kuma kwamiti na tantance ayyuka na ƙananan hukumomi wanda kwamishinan ma'aikatar ayyuka Alhaji Ibrahim Mayana ya jagoranta. Bisa ga bayanai da kuma batutuwan da suka bijiro a cikin waɗannan rahotannin, majalisar ta aminta da kawo wani kwamiti na bincike, wato Commission of Inquiry, domin bibiya da kuma gurfanar da dukkanin waɗanda ake tuhuma domin su bayyana su kare kansu. Hakan ya sa muka ga cewa ya dace a ce mun tuntuɓi shugabanni da kuma mambobi na waɗannan kwamitotan guda uku domin samun ƙarin haske akan abubuwan da suke tattare ga binciken da suka yi da kuma abubuwan da suke gani za su mamaye zaman shi wannan kwamiti da aka kafa. Allah ya kaddari mun samu karɓar bakuncin ɗaya daga cikin mamba na kwamitin sha'anin harkar tsaro, tsohon ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APGA a shekara ta 2019, ɗaya daga cikin jigo siyasar jihar Zamfara, Alhaji Sani Abdullahi Wamban Shinkafi. Yana ɗaya daga cikin kwamitin MD Abubakar wayanda suka yi zagayen jihar Zamfara da kuma tantance abubuwan da suke tattare da sha'anin harkar tsaro a jihar Zamfara. Allah ya taimake ka, muna maka murna ko kuma barka da sake shigowa a wannan shirin namu na tiryan tiryan a wannan maudu'in keɓance.
A barka ka dai.
Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin tattaunawa wannan shirin tare da abokiyar gabatarwa ta Aisha, ita ma ɗaya daga cikin ma'aikatanmu na wannan gidan talabijin. Allah ya taimake ka. Allah ya kai mu gaba nan, mun sha ɗunguzarka cewa ya kamata gwamnati ta kawo Commission of Inquiry, saboda mutanen nan sun sha faɗa cewa gaba ɗai ihun kura ne kuke yi, kullum an yi kaza, kullum. Idan kuna da hujja, ku tunkari kotu ko kuma ku sa commission. So kamar yadda kai muna alƙawari, ƙasa ga sati 2 bayan mun zanta da kai, majalisar zartaswa ta jihar Zamfara ta aminta da kawo Commission of Inquiry. Harkar da ta keɓanci sha'anin harkar tsaro, za mu so ka yi ma al'ummar jihar Zamfara bayani. Wai me ya yi zafi har su mambobin majalisar zartarwa suka ga cewa ya dace wannan kwamitin ku, rahoton kwamitin ku a miƙa shi ga wannan Commission of Inquiry domin a bincike?
Ai ba magana me ya zafi ba ne, yanayi ne na aiki. Idan aka kawo kwamiti na bincike, to za a ɗayan biyu ne: Akwai abin da a Turanci ake ce ma Judicial Commission of Inquiry ko kuma Administrative Commission of Inquiry. Sannan kuma akwai abin da ake ce ma technical ko white paper committee, wanda idan aka yi white paper committee, majalisar zartarwa ta yadda da ita, za a yi gazetting ɗin shi ya zama doka. To wannan Judicial Commission of Inquiry fannona fannona da yawa ne. Ba lalle ba ne duk abin da aka yi bincike ko rahoton da aka ba gwamnati Ya tabbata.
ya tabbata.
Amma saboda adalci da tantance gaskiya da kuma a yi abu bisa ga sanin ya kamata, domin kada a cutar da shi wanda ake bincike ko kuma kada a cutar da ita gwamnati da kuma al'umma gaba ɗaya na jiha. Wannan ya zama wajibi majalisar zartarwa ta jihar Zamfara ta ba da dama a aiwatar da wannan binciken kamar yadda aka ba da rahoto. Idan aka ce gwamnati ta zo ta kafa kwamiti, an kashe kuɗaɗe, an yi yawace yawace, an je nan, an je nan, da ƙarshe an ɗauko rahoton nan an sa shi ƙarƙashin tebur ko cikin wardrobe an ajiye. Kaga ba gwamnati ta cutu ba, al'umma an ka cutas, domin kuɗaɗen harajinsu da kuɗaɗen da za a yi wasu ayyuka na more rayuwa an zo an bazarar da su. To wannan abu ne wanda ya yi daidai kuma wanda ya kamata kuma wanda 'yan jihar Zamfara sun daɗe suna jira. Rahoto na ɗai na kwamitin tsaro wanda tsohon Inspector General na 'yan sanda MD Abubakar, ɗan haifan jihar nan ne, wanda ya jagoranta. Wannan kwamiti na tsaro yana tare da Sanata Sa'idu Ɗan Sadau, Alhaji Dr. Sani Abdullahi Shinkafi, Honorable Justice Nasiru Gumi, former DIG Mamman Tsafe, former CP Mamman Anka, former permanent secretary Engineer Mamuda Maradun, da kuma former Perm Sec Muhammad Adamu Dan Sadau, sannan da kuma Barrister Abdullahi Aliyu, Director Prosecution DPP na jihar Zamfara.
DPP
Akwai wakilin Miyetti Allah Alhaji Ibrahim Bawa. Wannan shine mambobi na wannan kwamiti wanda mai girma gwamna ya ƙaddamar domin a yi binciken matsaloli na tsaro. A bisa wannan kwamiti da aka kafa, ba wai an kafa shi ba ne kawai a ce a'a ku je ku ta bincike. Akwai tsari da aka bamu wanda aka gindaya, shine mu bincika suwa suwa adda hannu cikin matsalar tsaro, kashe-kashen al'umma da ake yi, sata al'umma da ake yi, ƙona ƙauyuka da ake yi, kuɗin fansa da ake bayarwa. Sannan mu yi bincike wani hanyoyi ake shigowa da makamai, suwa suwa ka taimaka ma waɗannan 'yan ta'adda da bayanai na sirri, suwa suwa ke kawo masu abinci, suwa suwa ke sayar masu da mashina, suwa suwa masu mukamai na iko, 'yan sanda,
sojoji,
a jami'an tsaro na sirri, sojoji, sarakuna, hakimai, malaman tsibbu, suwa suwa ne da likitoci, suwa suwaye ne ke taimaka masu. To wannan kuma binciken duk mun yi shi. Sannan kuma ba da shawarwari ya za a yi a magance abin kada ya sake aukuwa, ya za a yi kuma a zo kuma a yi a samu hanyoyin da za a yi a gyara, shine remedies, yadda za a yi maganin matsalolin kada su sake faruwa. To shine muka zanna wata 4 muka ba da report. Report ɗin nan yana da yawa, ya feji 600 ne har da wani abu.
Rahoton.
Rahoto. Akwai rahoto, cikin report ɗin akwai yawan inda aka yi ƙididdiga na yawan mutanen da aka kashe, yawan zaurun da aka bari, yawan marayun da aka bari, yawan garuruwa da aka ƙona, yawan abinci da aka lalata rumbuna, yawan babura da mashuna da shanu da aka sace da awaki da jakkai, yawan kuɗin fansar da aka biya. Ina fatan kana biye da ni.
Biye nake da kai, Allah taimake ka.
Sannan kuma cikin rahoton mun yi ƙididdigar 'yan sanda da sojoji da waɗanda a riƙe da mukammai na mulki da hanyoyin da sun kai sun ka dabambale matsalar tsaro.
Matsalar tsaro.
Bisa ga wannan tsarin, shi tsohon gwamnan jihar Zamfara yana ciki.
To, shi tsohon gwamna da kai ne.
Ƙwaran gaske mana. Ha? To mutumin da ya ce ya kashe naira miliyan 35,000 ga harkar tsaro, kuma tsaron nan bai samu ba, ka ce bai ciki?
Ito ya
Sannan mutumin da ya zo ya ɗauki 'yan sa kai ba tare da tsari ba suna kashe mutane cikin kasuwan nayye, cikin tasha. Akwai abin da bature ke ce ma jungle justice. Ba wani unhwani da wani hanya ta mataki na hukuma, a kawo mutum a yi mai kashin gilla cikin kasuwa ko cikin kara.
suna kashin gilla.
Sannan idan abin tambaya a nan, shi tsohon gwamna, tsohon kwamishina na ƙananan hukumomi da masarautu, Bello Ɗan Kande Gamji, wace doka ta majalisar dokoki ta jihar Zamfara ta ba shi dama ya ɗauki 'yan sa kai a kowace masarauta 18 guda 500 500?
Na. Ranka ya daɗe, to ai akwai kwamishinan 'yan sanda a jiha a lokacin.
Za ka ji ba ana gaya maka doka ba, kana magana da jahili ba, kuma ba kana magana da kihin rijiya ba ne nan wajen.
Na.
Ka gane ko?
Na.
Kowa kana magana da mutum mai ƙananan shekaru. Za ka gani da baby face, amma I'm not a small boy, ba ƙaramin yaro nake ba.
Na yadda. Allah taimake ka, babu jayayya.
Wanga yaran da ku suka zuwa suna maku hargowa Thunder Blowers, duk ƙannena ne. Akwai wanda ba shekara 15, 14 cikinsu. Shekara ta 51. Tsohon gwamna ya yi wuta bai wuce bani shekara 2 ko 1. Ka gane ko?
Na.
Amma za a gane da baby face. Ka gane?
Na.
Saboda haka abin da nake so ka fahimta kenan, ba kana magana da wanda bai san abin da yake ba.
So yanzu kana cewa ɗaukar 'yan sa kai da sun kai ya saɓa ma ƙa'ida.
Ya ba magana kuma ɗauka 'yan sa kai, an je a wace doka ta ba su dama a ɗauki 'yan sa kai? Akwai abin da ake ce ma Vigilante Establishment Act, wanda idan za a kafa 'yan sa kai ko 'yan banga, akwai dokar da za a kafa wadda za ta zo ta bi mataki na ɗaya, na biyu, na uku a majalisar dokoki. Shine za ta yi passing first reading, second reading, third reading, sannan gwamna ya assenting ɗin shi into law, sannan gwamna ya sa hannu ya zama doka. Tsakaninka da Allah, matsayinka na ɗan jarida, in kana investigative journalism, an yi haka na a jihar Zamfara? Ba a yi ba.
Ban da masaniya ba ai ba.
To duk abin da za 'yan sa kai ɗin nan za su yi ga doka da kuɗin da aka kashe, ina provision na budget da an kai na cewa a riƙa ba su 15,000 cikin lokacin da aka ɗauke su? A gwada ma approve budget ko wani warrant da an ka nema ko approve ko supplementary budget da aka yi na cewa a ɗauki 'yan sa kai inda aka ɗauka 8,500 a masarauta da baburan da an ka sai masu a kowace masarauta. Haka akwai ɗan sa kai guda yanzu haka yana gidan yari, ɗan Maradun ne, ana ce mai Saminu Sakka. Ko tsakanin shanu da ragunan mutane da aka haɗa kai da shi an ka sace sun yi 3,500.
Shi wanga mutum.
Ga binciken da muka yi, Saminu Sakka ya kashe mutum ya yi 70, ya yi mutum 70, kuma ɗan sa kai ne. Wa ya ba shi damar bisa rana tsaka ya kashe mutum kuma a ce akwai gwamnati? Don me ba za a ce tsohon gwamna da laifi ba? Wace doka ta Najeriya ta ce Bafulatani ɗan asalin jihar Zamfara Wanda aka bizza cibiya ta cikin jihar Zamfara, a anshe mai gona, a ƙone mai gida, a kashe iyalin shi, sannan a kori cikin jihar Zamfara. Wace doka ce? Kundin tsarin mulki na Najeriya, akwai abin da ake cewa fundamental human rights cikin kundin tsarin mulki na Najeriya. Ya ba da dama duk in Najeriya ga dama, akwai freedom of movement, freedom of association, da ya ba da dama ya addini, ya yi mu'amala, ya mi. Amma an zo Bafulatani wanda ya yi shekara 70, shekara 80 ga gari ko mashekari, a zo a ce an tada su Fulanin an ashe gonakinsu. Ya za ka tsammani a zanna lafiya? To waɗannan abubuwan sun faru. A bincikenmu akwai wani gari da ake cewa Makaranta.
Cikin wace local
Cikin Gumi Local Government, ko wajejen Gwale, Gwale, Gwale ke Gwale. Shekarar wannan garin, mazauna garin nan, karamci ga dattijan da muka yi magana da su, ya kai shekara 75 da an kasara garin nan.
Da kirkira garin.
Yayi. Amma rana guda tsohon kwamishinan local government, me ake ce mashi da Hausa, tsaron ƙananan hukumomi da Masarautu, shi Bello Ɗan Kande Gamji, ya rubuta masu wasiƙa, ya ce ya ba su kwana 7, duk wanda a garin nan ya tashi, Bafulatanin da a garin nan.
masarautu.
Kwana 7 nan kayan su cika, 'yan sa kai suka je suka darkake garin, aka ƙona, aka kakkashe mutane
a garin.
A garin. Lokacin da ka ji an mun sulhun nan an gama, ba wani serious attack ko wani kidnapping a Gumi. Amma bayan an mun yi sulhu an gama, ka ji an fara attack Gumi. Su ne sun ka ce tun da gwamna ya ce ko wani bahillace ɗan jihar Zamfara ya dawo jihar Zamfara, to shine suka dawo. Da suka dawo suka ce ba su dawo gaba ɗaya sai sun ɗauki wansa. Da ƙarshe an ka je an ka zanna da su, an ka ba su magana, suka dawo garinsu. An anshe masu gonaki, an kashe masu 'ya'ya, an kashe masu mata, an kore masu shanu. To duk wani abu na cikin matsalolin da mun ka abin nan. Sannan kamar su akwai makarabai. Yanzu misali, ka ce kana son ka naɗa mutum SA security, na ɗaya secondary school ɗaya gama, na biyu ko kurtun ɗan sanda bai taɓa shiga ba, ko civil defense volunteer bai ba. Ka ɗauko Sani Gwamna Tsawon ka ja da Allah malam.
Mukamin siyasa ne, Allah ya taimake.
Mukamin siyasa, in ka ce harkar tsaro ce, ya kamata abu ne wanda za a mu'amala da rayuwar mutane. Ba za ka ɗauko harkar tsaro ba ka ba Sani Gwamna SA security, ko civil defense volunteer bai ba.
Allah ya taimake ka, baka ganin kamar ya cancanci ya riƙe wannan mukamin?
Ya Hausa ya cancanta, ya cancanta. An ce maki mutum ko volunteer bai ba, kina ce ya cancanta na civil defense? Jakwala hukuma jahila, ko jakwala bai yi ba, bai jakwala ba, bai dan ba dan sanda ba ne, ba soja ba ne. SA security na Gombe State tsohon kwamishinan 'yan sanda ne, Wakil.
Na san ko na Sokoto Tambari Yabo tsohon AIG ne.
Na yanzu na Sokoto.
Lokacin
Na yanzu na Sokoto colonel ne na soja, Garba Isa.
An cire Tambari kenan.
An cire Tambari. Sannan yanzu SA security namu nan ba babba ba ne dan sanda, amma na da background na security, Dauran.
Ai commissioner.
Misali, Commissioner SA security namu tsohon DIG ne, Mamman Tsahe.
Allah ya taimake ka. To amma Allah ya taimake ka.
Saboda haka ba za ka zo ka ɗauko a in ya sai aiki ne na security, yana rataye AK-47.
Ya jagoranci lokacin shi.
Tsaya malam. Ya jagoranci sulhu. Mai sulhu ya haihuwa, mai sulhu ya haihuwa in ba kashe-kashe ba. Ka bari in kana so wannan bayanin ka aje shi gehe mu gama magana kwamiti na report.
Na.
In so ya haka son a kai ana iya ma baka tiriyan tiriyan wannan bayanin.
Sunan wannan shirin kenan.
Shirin ku. Saboda haka akwai mutane da yawa Wayanda in ka ɗauko bayanai suna da laifi cikin wannan tafiya. Akwai sojoji da muka kama dumu-dumu.
To baka kai ƙarshen bayanin shi Sani Gwamna mai zaman shi jami'an su security advisor.
Ai shi ne nake ga maka, in abu ake daga ba security ba, in har da gaske aka yi kuma ana son ci gaba, ba za ka ɗauko mutumin da bai da ilimi ga abu ba ka ce shi a SA security ga halin da Zamfara ta shiga. Ka san da jin haka na ai ba da gaske ake yi ba. Domin mi, wace shawara yake iya ba da ta security? Yana iya ba da shawarar security ka ta yara ta AK-47. Ni yanzu wannan AK-47 da ya gani, ban san abin da a baɗili ba, amma ni to me zan ɗauki cewa tare ke da ɓarayin nan, dan tare ke da Buharin Daji lokacin da ya rataya ta. Kuma yanzu in kana so, wallahi billahi la ilaha, ina da hoton cikin gidan gan cikin kabadin ga sai ɗauko maka.
Wasu sun ce Photoshop ne, wasu sun ce kuma ya sa ne don ya nuna irin yunkurin da ya yi na ganin cewa ya sai da rayuwa ta ya shiga inda 'yan ta'adda ga su.
Haka ya gaya ma kwamitin mu ga magana da kake yi, ai mun yi inviting nashi.
To lalle ni ma na ji wannan na.
Haka ya gaya mana, ba wai ka ji ba, ni ya faɗi gabana, haka ya faɗa. To saboda haka ni ba ina da wani adawa da Sani Gwamna ba. Bari in gaya maka, Sani Gwamna ninan ya san abokina ne, kuma sai na zuwa gidan ganau, kuma ya san ka ce wan bai ya ce ya ko ba gori nake mashi ba, na kare mutuncin shi da duk wani wanda cikin ma jihar Zamfara. Wallahi abu biyu ne mai na kariyar mutunci ne wanda duk wani wanda ka takama yana tare da shi duniya bai mai ba. Amma in yana son in faɗa ma duniya shi, to ya bari sai ya wasu miyagun maganganu kai na faɗa ma duniya abin.
Na, to mu tafi.
Saboda haka abin da nake son in gaya maka cewa a wannan matsaloli na tsaro, ko ana so ko ba a so, in za a faɗi gaskiya, gwamnan da ya gabata yana da laihi, kuma ya kamata a kai shi international. Cikin ma recommendation namu, mun yi recommend a kai shi International Criminal Court of Justice.
Kotun duniya fa.
Kwaran gaske, cikin recommendation namu, kuma nika nemi report ɗin ka gani, haka muka rubuta. Ka gane?
Na.
Shi wannan yaron na Tsafe da ke magana, akwai cikin recommendation ɗin wanda muka recommending kan shi. Kan shi.
Wane yaron? To ai ka san yaron ka ce Allah taimake
Na ka san shi, kai ka san shi. Ka san shi, yaron da ka zuwa wajen ku yana maka, yana son ya yi maganganun banza. Ka je ya dubi report ɗin, ya dubi laihin da ya yi. Saboda haka I don't want to preempt wasu abubuwa. Komai na da limit ɗin da you can go. Amma report ɗin za ku samu bayanan da ba ku tsammani ku ji ba a ciki.
a ciki.
Akwai sarakuna, manyan sarakuna, akwai uwayen ƙasa, akwai ƙananan sarakuna, village head, akwai masu anguwanni. In ka ji irin role ɗin da wasu sarakuna suka yi playing ga harkar tsaro da ta ƙi canyewa shekara 8 a jihar Zamfara, wallahi ko kare ba zai ci ba.
Subhanallah.
Kuma ƙaramin misali,
Na.
magajin garin Gurbin Bore, lokacin da aka kama iyalan Talban Zurmi, ya biya miliyan 10 aka yi kidnapping nasu. Da shi an ka raba kuɗi, wurin rabon kuɗin an ka zo an ka samu matsala, abin ya yi backfiring. Har gwamnatin ga ta hau yana gidan yari. Ba mu san yadda an kai ba ma an ka ce an ba da shi beli, yanzu yana nan yana yawon shi.
To.
Cikin maganar sulhu ɗinka, wanda ya kamata a ce a yi mai ɗarmin rai da rai ko ɗarmin shekara 25 gidan yari ko shekara 100 ma gidan yari, amma na yana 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 yawon shi. To akwai ire-iren su da yawa. Akwai sarakuna da muka yi recommending, uwayen ƙasa 33 da muka ce a kore su, a cire su, kuma a hukuntar da su gaban kotu. Akwai emiyoyi da muka yi recommending a cire su da kuma ƙananan emiyoyi guda biyar.
Sun kai guda nawa talatin
Akwai wanda kuma muka ce a ba su interdiction. Akwai kuma uwayen ƙasar da muka ce A ba su mai ake ce lambar yabo ta ƙasa, shine national award, saboda an kai an ka gama yankin su Barawo bai taɓa shiga ciki ba a taɓa nan ba.
Ba hannunsu.
Shine magajin garin Dosara.
Na.
To akwai shawarwari da muka ba da kan wasu kamar gonakin da an ka anshi na Fulani, da kuma burtula da an ka canye, da mashekari da mashayar ruwa da makiyaya da an ka anshi na Fulani, da kuma wasu wurare abin da ake ce ma gandun daji, forest reserve, cewa gwamnatin 1999 da an ka dawo ga mulkin farar hula har zuwa 1999, shekara 20, ya yi revoking wannan hilaye.
Na. Kuma yana
Wanda shi ya riga ma ya yi wannan, yana cikin recommendation namu. Akwai recommendation ɗin da muka yi kuma duk kuma wani ɗan majalisa ko sanata wanda shi ma ya je an shi hilin mutane da ƙarfi komi ikon cikin gwamnatin nan An shi.
An shi.
Yarima an mutum na farko da ya ce ya saki nashi da shi da Mamuda. Akwai wani gari ana ce mashi cikin birnin Magaji, wani duci Magari, dutsen Magari da ko Kamani, wannan ɗan tsakanin ya share boundary da Zurmi da birnin Magaji.
Na.
Akwai hillanin da annan shekarar sojan 95 an kata da su.
A wurin.
Ya za a yi ka kai mutum ka mace shi ga bango
Kuma ka ce a zauna lahiya?
ka ce a zanna lafiya? Kuma yawa ce a can da suke yi, kai ba kai cikin dajin nan, sannan suna iya taya tun daga nan hacca da ƙasa, suna haɗuwa da mutane iri-iri da 'yan hoshi da mi da mi da sauransu. Ta haka ne suka samu damar su samu makamai, suka dawo suka yaƙi mutane. Saboda haka sannan wancan sulhu da aka yi na lokacin Sani gwamna da Malam Wakkala, Malam Wakkala ya zo gaban kwamitinmu ya huɗu da lallan da ya sa sulhu wannan balle bisa ga alƙawullan da an kai da tsohon gwamnatin ta gabata kan su kuma wannan barayi da 'yan ta'adda, alƙawali ko guda ba wanda an ka cika bayan sun ba da makamai da sauransu. Duk magana da za ka yi da bahilla ce, lokacin da muka wa lokacin wannan zama namu, mun zanna da shugabannin hillani na ƙungiyar Mai Allah da arɗo arɗo da su kansu shugabannin ɓarayin da ƙungiyar matasa da sarkin hawa da sarkin kara, duka mun kira su sun ba mu bayani, da shugaban 'yan sanda na asiri shine DSS ko?
DSS na.
Sun zo sun ba mu report, da kwamitin Arzika Musa Maru, Da kwamitin Sarkin Fawa Malami, da kwamitin wasu shine shi da Arzika Musa Maru shine kwamitin Tireta.
Tsohon kwamishina. Na. Marigayi.
Marigayi Tireta, Allah ji kanshi. Mun yi kwamiti, mun kira Council of Ulama, sun ba da shawarwari da position paper. Mun kira ƙungiyar lauyoyi na ta Najeriya reshen jihar Zamfara, sun ba da. Mun kira wasu membobi na MNI wanda suka ƙare kuru, sun ba da shawarwari. Mun kira tsohahi wanda suka riƙa irin labor union kamar kwamar ɗan ɗabin gudu, ya ba da position paper.
Na.
Mun kira ma'aikatan shari'a mu gano wane matsaloli su ma aka samu wanda su ma suka yi contributing ga lalacewar matsalar zaman kawo wannan matsalar tsaro. Su ma sun zo sun ba da bayani ga waccan gwamnati ta gabata da an kama mutum kawai sai dai a aiko order from the above a ce an sake shi, ga lahin da ya yi ma a ce an sake shi.
A sake
Saboda haka abubuwa ne kamar yanzu Shinkafi Local Government, Mutum 1,305 an ka kashe. An kashe mutum 1,305.
Cikin shekara 8.
Wallahi Shinkahi akwai inda ake ce ma mahautar barayi ko mahautar mutane. Da kaga an ɗauki mutum.
Mahauta.
Da kaga an ɗauki mutum an yo hanyar ƙaura da shi. Mutumin da aka kashe wurin nan da waɗanda su sojoji sun kashe. Banda waɗanda su 'yan sa kai mahautarsu cikin kara Shinkahi take. Wanga ɗan yaron ga da ka gana hoto, ɗan yaron ga ɗan mai riman kwanan ganon ga. Wallahi tallahi in ba da niyyar Shinkafa in ba ana kashe shi ba shege nake lokaci. Da an gane ya kama da bahillacin ga. Wallahi tallahi na ta lahira. Shinkahi bahillace bai sai ta Shinkahi ba. Sai da an ka kai Shinkahi sai dai mu ta isa ko gundume mu so nono mu shahura. Ko kuma ka shahura da yagwat ko da madara. Wanda hura ta zama mai jaraba sai dai aika gundumi ko isa ko kuma ka sai yogurt ran Alhamis ka shahura.
Subhanallah.
To saboda haka akwai matsaloli da dama da mun ka gani. Akwai sarakuna da uwayen ƙasa da ƙananan sarakunan nan waɗanda su kusan ma agent ɗin ɓarayin ne. Agent gare su ake kawo kuɗin fansa. Duka cikin binciken da mun kai. Duka binciken da mun kai sai da mun kai rantsuwa wa mu kada wanda mun ka an kai maƙaƙi ko wani abu. Kuma Allah ya sani ina gaya maka ni ba ina cewa I'm a saint ba ko kuma na fi kowa mutum zama mutumin kirki ba. Amma bayan da za a yi don siyasa in so shiri ka so an laƙa mutum shi wanda duk ya sani haka tun da yana yaro haka nake. Amma in abu ya shahe ka na ga facts and figures, wallahi zan haɗe shi. Kuma ba da za ka yi. Ba da za ka yi da ni. In kana da jaya mu je kotu mu shirya da kai. Bai ɓata mana lokaci, bai ɓata mana rai wannan nothing mega. To saboda haka duk binciken nan da mun kai, mi za ka ba MD ka sai mutuncin shi don yi ma wani ƙarya?
Gaskiya ba.
Mi za ka ba Sanata Ɗan Sadau ko Mamman Anka? Ka san Mamman Anka, CP Mamman Anka. Saboda haka we stood ga magana ta gaskiya wadda shi kai ne gwamna report ɗin in ya ce zai bi siyasa, to wallahi tallahi kashi 2 bisa 3 ba za a implementing ɗin shi ba. Ina gama gaskiya.
Za a dawo gidan jiya kenan.
Ba za a implementing nashi ba domin wasu ana ganin cikin jihar ga kamar da untouchable. Amma ni to me wallahi ban ɗauke su untouchable ba domin ban ga dalilin da zai sa za ka raga ma azzalumi ba ko mara gaskiya ba ko kuma wanda ya kashe rayukan mutane ba saboda biyan bukatocin shi na duniya.
Ina ganin ka samu bambancin ra'ayi da Malam Wakala don shi ya ce ga tsari irin wannan akwai wanda bayar za a yi da shi bayan kila shi sai dai gwamna ya kira shi tsakaninsu a san yadda za a yi a hana shi in wata rawa yake takawa saboda harkar tsaro ta wuce abin da muke tunani.
Eh, ta wuce to shi tsaka ji shi in ya ɗauki fanni na siyasa ne. Amma in ka ɗauki fanni na rantsuwar da shi gwamna ya da Alƙur'ani, ka gane ko?
Ba wanda ya wuce.
Inda cikin wasu program na rantsuwa na oath of allegiance da oath of office ya ce, "I will not allow my personal interest to conflict my official or to my official or decisions."
Ba zai bari ra'ayin shi ya ci karo da
Ya ci karo da wani abu ba wanda zai haɗa shi cikin zuciya ta shi abu nan.
wanda shi ya
In ya tsaya ga wannan rantsuwa da ya ɗauka ranar 29 ga watan 5 shekarar 2019, to ban ga dalilin da za a ci a kira wani cikin ɗaki daga shi sai shi ba. Ban gani ba. Ka gane ko? Ni nan da ka gane ni in na hau dokin naƙi, wallahi ko cikin ɗaki nake daga ni sai matata bisa gado, wallahi ba ta sai isa in ta zarafi. Ka gane irin wannan bayanin?
Na gane.
Eh?
Na gane, Allah ta.
Eh.
To.
To saboda haka shi kowa da nashi ra'ayi da nashi aƙida da yadda yake ganin abu yana iya mashi maslaha. Wani wanda aka ganin wai bai iya taɓuwa ba shi ya ba Matawalle mulki ba. Allah ba shi mulki.
Allah ɗaya bai iya taɓuwa, amma ba wani mutum ɗan adam da ka kashi ba ya sa hannu hagu ya tsalki ba, babu. Saboda haka amma shi mu dai abinda an ka ba mu terms of reference tsakani da Allah mun yi, ya rage ga gwamna da masu ba gwamna shawara da waɗanda suka ganin su azzan fara.
Kuma aiwatar.
Amma mu mun yi, kuma tsakani na da Allah gwamna bai taɓa kira na ba ya ce ga paragraph guda da ya kaso a canza cikin report ɗin nan ko a sa mai wani abu cikin report ɗin har mun ka gama. Har mun ka gama. Bai taɓa kiran MD ba. Babu wani cikinmu wanda aka ganin cewa shi gwamna na iya sa shi aljihu.
Wanda ya taɓa kira. Gaskiya.
Ka gane ko? Mu muna za mu baka girman shi, mun ba shi girman shi matsayin shi na gwamna. Ka gane ko? In abu ya taso za mu ga mai, zai ce shi ba ruwa ne. Kuma ina gaya maka har mun ka yi zaman na har mun ka gama wata 4, in ban da ran da za mu ba da report ba ran da gwamna ya taɓa ganin wani daga cikinmu. Abu guda na ka iya tunawa, ya haɗu da MD lokacin da an ka an wani bature ɗan Koriya da ya wata 8. MD ya ce zai je ya kai shi, suka je suka kai shi da shi da sanata ɗan Sadau. To saboda haka wannan rahoto da ka gani yana da yawa ga wasu in za a tsaya tsakani da Allah, to ban ga wani wanda ya kamata a ɗaga ma ƙafa ga rahoton nan ba. Duk wanda laihi ya tabbata gare shi, to ya kamata a hukuntar da shi. Idan aka hukuntar da mutanen da aka ganin ba su taɓuwa cikin jihar da 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwa da su shugabannin na Fulani da jami'an tsaro da sarakunan hawa, akwai waɗanda za ka isko da daddare za a kawo shanu a yanke, da sa a kai nama a biya bandit kuɗi. Akwai wani sarki da ya kawo shanun sata nan karar Gusau.
Sarki.
Sarki ne babba kuma, sai da an ka yanke shanun nan, mai shanu ya ga shanun shi. Wa ya kawo shanun ga a wani sarki ka za ka kawo shi. In kun can wurin bincike za ku haɗa maku shi, ban haɗa maku sunan shi. Sarki ya ce ku turo su a mai da masu da kuɗi. Wanda ya sai shi, wanda ya sai shanun.
Ya kira sarki.
Eh, wanda ya sai shanun bayan an yanke guda, ba a yanke saura huɗu ba, sai ce a turo wanda ya sai shanun ya mai da kuɗi ne, su kuma hudun a ba ma wasu, a yi ma wanda an ka yanke kuɗi a biya ma wasu.
Na'am.
Don Allah ruwa mai asiri.
Hasbunallah.
To saboda haka abu ne wanda ba kamar yadda shi Malam Wakkala ke magana, abu ne wanda ya wuce wasa, amma kuma bai kamata a ce wai dan ana shakkun wani ba za a hukunta shi ba.
Eh, yanzu misali idan ka ɗauki yanzu in ka ce tsohon gwamna ya bayyana gaban wanga kwamitin, to akwai yiwuwar fa za a samu matsala, magoya bayan shi ba za su yadda ba.
Dokan Najeriya, da Allah ka daina wannan magana, da Allah, da Allah ka daina wannan, da Allah ka daina wannan magana, da Allah ka daina wannan magana, da Allah ka daina wannan magana.
Allah ya taimake ka. Zamfara muke fa, ka san Zamfara kamar yawan cikinka. To, na daina.
Shi tsohon gwamna shi ya yi ƙarin doka ne,
Bai ba.
ya yi ƙarin doka ne. Dan APC tana da mulki a tare gwamnatin tarayya, shi Buhari ma ya yi ƙarin doka, Buhari ma ya yi ƙarin doka.
Ba wanda ya fi ƙarfin doka.
Ai cikin constitution na Najeriya, no any letter, alphabet guda na constitution na Najeriya wanda zai ci a ƙarfin shi.
Supremacy ya turance na constitution.
Eh, ƙwarai, that the supremacy of the constitution is supreme and is binding on each and every citizen of this country.
Sun ce is supreme.
Haka magana wai ba zai zo magoya baya, magoya baya sun ƙarfin hukuma. Magoya yana da magoya baya, mai hana da an ka kai ta shi wurin IG kan matsalar tsaron da neman shi petition, mai sa suka ce kada suka kyana ta yi awa da shi da China statement.
Shi tsohon gwamna.
Kwarai, mi kace mai tsohon gwamna former, ai ba immunity a gare ba, immunity din shi it has elapsed.
Bai da immunity. Ai da kaji an ce former, to ai akwai matsala.
To, ina so mu shiga cikin matsalar yanzu. An ba wannan kwamitin kuma dama na ya binciki badakala ta kuɗi naira biliyan 107 wanda aka tunanin an kashe ba bisa ka'ida ba ƙarƙashin kwamitin da Ahmad Zabarma ya jagoranta. Kana ganin, Allah shi taimake ka, bincike ga wannan na kwamitin ku na tsaro, ga wannan na kuɗin, duk da yake sun ce duk wa'anga alƙaluma da kuke faɗi kawai kuwa kura ce.
So ka san ku 'yan jarida akwai yadda kuka fahimta naku bayani. Ba ma kuwa kura ba, ma ce shewa dala ce, duk ya rage gare shi.
To shi yanzu gaskiya ne an wawure biliyan 107?
Ka gane ko? Da Allah ka bari ana gaya maka. Kuɗin da an ka lalata jihar Zamfara, su kwamitin ba su ma aikin su yadda ya kamata ba. Ni a matsayina na accountant, ina da masters in public sector account, abin da ya shayi gwamnati, an expert in financial management. A gane ko? Sannan da na aikin gwamnati, auditor ne.
Mai bincike.
Mai bincike.
Subhanallah.
To saboda haka ni ga abin da takardun na gani ka lalata jihar Zamfara ya fi ƙarfin wannan kuɗi da suke magana. Ga kwamiti na report ɗin da shi ɗai Ahmed Zabarma ya ba da, yana magana an lalata miliyan 90,000, shine 90 biliyan naira. Kwamitin Ahmed Zabarma shi ɗai. Ina kwamitin local government ɗin su?
Wanda kwamishinan ayyuka ke jagoranta.
Wanda kwamishin ayyuka ka jagoranta. Cikin rahoto na local government ɗin verification project committee wanda na Allah Isa Maya na jagoranta, akwai kwangilar da an ka ba da ta sa wuta naira biliyan 22, shine naira miliyan dubu na guga dubu 22.
22.
An ka ba da aikin nan ba a yi kashi 30 bisa ɗari ba, an ka biya naira miliyan 20,000, shine 20 biliyan naira ga kamfanin kanan Sanata Adamu Aliero, ana ce mai Abba Aliero.
Sauran biliyan
Sunan kamfanin Alliance Trading Company. Yana cikin kamfanin da na yi ma ni rubuta koke kansu a hukumar EFCC. Mutum bai gama aiki ba, an biya shi kashi 92 bisa ɗari na kuɗi naira biliyan 22, bai gama aiki ba. Sannan an zo cikin wannan na local government verification committee, cikin ne an ka ba da aikin China Zangaho. Ta za wanda ya zaka ci 107 biliyan, ya za a ci 107 biliyan? Nan ne aka ba da aikin China Zangaho.
Na hanyar.
Duk rijiyar duka saurara ka ji haba ta ka bar zanzana.
To.
Na ka bar zanzana kana in kana yana cewa kwana nan. Kowace rijiyar murtsatse kwara guda, Allah ya isa mana, Allah ya tsine ma wannan mutane.
Inna lillahi.
Naira miliyan 328, naira miliyan 300, rijiyar murtsatse 328 miliyan na guga miliyan 328, rijiyar da ake ba da miliyan 20, tsanani miliyan 40 Abuja. An ka ba da guda 164 a kan kuɗi naira miliyan 55,000, biliyan 55. A zo a ce mutane biliyan 107 an ka ɓata kawai jihar Zamfara. Aikin nan shi ma an ba da shi kashi na ɗaya, kashi na biyu. Ga turanci ana cewa phase 1 da phase 2. Rijiya 87 87, har yanzu ba a yi kashi 30 ba bisa ɗari ba. An biya su naira biliyan 37,500. Sannan don wulaƙanci da iya sata da nakasa dukiyar jihar Zamfara, an ka taya suka ciwo bashi a wani banki da aka ce ma China Exim Bank. An ka sake iba kuɗi daga UBA, an ka biya su kuɗi. Dududu China Zangaho Da kuɗin tituna da aka yi na Bukuyum da ko ina ne ba su gama ba, da Gumi ba su gama ba.
Da an kai na Gumi.
An ka biya Cana Zangahu naira biliyan 50,000, naira biliyan 50 shine naira miliyan 50,000. An ka biya su, ba su gama titin Bukuyum ba, ba su gama na Gumi ba, ba su gama na Anka ba, ba su gama aikin ruwa ba. Ya za a cewa wai haushi ne aka yi, haushin banza ne aka yi, ko kuma shewar dila ko harguwar banza? Allah ya sama talakan jihar Zamfara ga wannan matsiyatan mutane. Saboda haka ba wani haushi ciki. An zo an sayo giredodi da katafila, shi aka ba Abba Aliero naira biliyan 2,700.
2.7.
Aka zo aka yi gwanjon motocin nan cikin jihar Zamfara. Ko ɗan makauniya jihar Zamfara sai an yi gwanjon motocin nan a walakance.
Saboda court order da aka samu.
Saboda sakaci na gwamnati da kuma zalunci. Ai wasu motocin su sun ka dawo ta bayan hoge sun ka sai su, mun samu labari. Suka kawo inyamurai. Su mutanen na jihar. Da an ba da court order ba ɗauka ƙara.
Ana yi.
Ai akwai ƙaramar kotu, high court, akwai court of appeal, akwai supreme court. Me yasa gwamnatin jihar Zamfara ba ta yi filing motion na stay of execution of order ba, suka zo suka hana a sai da kayan nan ba? Ka ga me akwai lauje cikin naɗi. Ba kowa ke ganewa ba. Ka gane ko?
Na'am.
Sai wanda Allah ya fahimtar, kamar yadda malam ka faɗi, Malam Jangebe.
Man gaya.
To saboda haka akwai lauje cikin naɗi. Sannan akwai wani kafi-kafi, kafi-kafi wanda aka ce ya kawo shadda da kayan masarufi, shadda kawai wai shadda da tawar a tawa da wangana ku na mata na naira biliyan 2,200.
Kamfani ne. To, suna nan da yawa. 2.2 billion.
Ka gane?
Na'am.
Ina kuɗi na ƙananan masana'antu naira biliyan 2,000, small and medium enterprises, naira miliyan 5 ɗaya an ba 'yan kasuwar jihar Zamfara. Ina naira miliyan 1,995, gidan uban wa aka kai su?
Sun ce ita kwamishina ta lokacin ta kare kanta gaban majalisa.
Da Allah, da Allah.
Eh, abin da kariyar da sun ka ba da kenan, Allah ya taimake.
To wallahi ba ta ba, ƙarya ce.
To.
Wace majalisa? Tsohon majalisa ko wagga?
Eh, tsofa dai.
Maganar banza. Ai da ɗan jima da ɗan jimmai ne, Hassan da Hussaini ne wannan majalisa. Wannan ka share wannan magana kawai. A gane ko?
Na'am.
Bature na cewa bird of the same feather flocking together. Ka aje wannan gehe. Duk jama'an ne na Gambo wayannan. An zo an so bashi na idan ko da an samu matsalar sayan abinci na food security. Zamfara State Commodity Board biliyan 5.
A ina sun ka anso shi, Allah ya taimake ka?
Cikin Central Bank, cikin report ɗin Zabarma,
Ok, daga CBN. Na'am.
biliyan 5 ɗin nan da an ka diba an tura su cikin account ɗin ɗan canji. Ana ce mai Dambazau Global Investment.
Ba akawun ɗin gwamnati ba.
Daga account ɗin na Zamfara State Commodity Board an ka biya kuɗin.
Ok.
So biyar cikin kwana, cikin payment biyar tranches, an ka cire naira biliyan ɗaya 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 har so biyar an ka sa cikin account ɗin ɗan canji. To dala zai samu gwamnatin jihar Zamfara ya kawo koko ina zai kai ta? Uban wa ya kai ma dola ɗin da aka tura nan?
Ƙila shi sun ka ba kwangilar, Allah ya taimake ka.
Da Allah ka bari Allah, don Allah, don Allah. Ko mu gane cewa ko kai ma ɗan kalkasal ɗinsu ne. An zo an so su biliyan 5, naira biliyan 5 da sunan za a sai taki da maganin kashe ƙwari. Zamfara State Supply, Mina Agricultural Supply Zasco da permanent secretary, accountant general na fana suka yi mai letter na ce a transfer ɗin akan kuɗin zuwa Babura Global Investment, wani ɗan canji ne shi ma, ka je ka bincika.
Agriculture Supply, Zasco, sorry. Babu regular ba.
An ka biya biliyan 5. Akwai kuɗi na bail out da Paris Club da budget facility support loan, muna da takarda. Su waɗanda da ni wanga rubuce-rubuce, duk wanda ya je EFCC ya san kai ne. Mutum kusan 147 suka je EFCC suka ba da shaida A kan rubuce-rubucen da na yi.
akan kuɗin bailout. Dubu ɗari, mutum ɗari da nawa?
Ɗari wajen da 47. Kuma suna nan kuma sun san kansu. Kuma mutum yana gani na ba abin da ya kaɗe mani. Kuma ban tsoron kowa sai Allah da halicce ni. Nan da ka gane ni, yadda ka san idon mazuru wuƙi haka nake. Ba duk abin da ka je ya hito ga bakina, abin da magana da nake faɗi ta gaskiya ce. Ina da facts and figures.
Abin ya yi yawa. To.
Da aka zo ana maganar Halal Hotel, da suka zo suka yi petition, aka inviting ina, suka ba da kuɗi, aka ce a tsare ni. Da IG ne mai flashing evidence ɗin da aka gare.
Kaɗan haska mai.
Da IG ne reply, aka yi detaining ɗina awa 8 a first headquarter, aka kai ni Maitama police station. Ko da suka zo, aka zo aka IG ya karanta file, ya ce a je a sake ni. Na ce ban barin wurin.
To.
A ƙarfe 1:30 na haɗa lauyoyi da safe zan je in ƙara IG kotu. Aka zo an ka ba ni magana na tafi. Da IG ya ce mu haɗu da su, da ya karanta abin da ya gani, da ƙarshe mai faru, IG da kai ne ya kwashi 'yan sanda, duk wanda a cikin hotel nan, Halal Hotel, sai da an ka fitar da shi. An ka an shike hotel ɗin nan mallaka jihar Zamfara, ita ɗaya an wani mai ake ce mashi ƙaddara wadda jihar Zamfara ka iya bugun gaba tana iya neman kuɗin shiga.
Na'am. Wata asset
Is the only economic prime asset na Zamfara wanda ake iya tona ara a samu kuɗin shiga.
Na'am.
Amma wani individual, saboda rashin kishi da rashin sanin ya kamata na gwamnatocin da sun ka gabata, mutunan nan ba ɗan jiha ba ya riƙe magajin garin Sokoto, ya riƙe hotel na shekara 11, ko titirin kwabo bai ba da. Sai da ni petition EFCC da ICPC, muka ta rigima. Yanzu haka muna kotu da ni da shi da ya karata.
Lallai an ce ya ƙara ka a kotu.
To da ya karata kotu yanzu wata 11, tun da an kai shiga ta farko ba a sake shiga ba. Ko da ni file report ya tula haka, yaro ɗan shekara 8 bai iya ɗaukar reply ɗin da na yi.
Bank statement da sauran abubuwa.
State reply ɗina, defense ɗin da na yi filin kotu. Ya ka ce ka tambayin kana da wata ka ce ya koma kotun.
Hasbunallah.
Da ƙarshe ba an shi hotel ɗin ba, ka tambaya ka je an kana investigation.
Gwamna da bakin shi ya faɗa an ka
To saboda haka, don ka san da cewa muna abun nan saboda Allah, saboda talakan jihar Zamfara. In ina iya sacrificing in je a detaining ina police station awa 8 da zan taya matata, sai da ta riƙe tana kuka kada internet ce, billahi allazi la ilaha illa huwa, na haisu a ce maki ki ce ki ɗauko gawa ta post headquarter, amma wallahi sai na ti. Gwamna ya kira ni da Rasha ce gakka ta yi, ni ce mai sai na ti. Duk wani wanda ka iya mun magana ya ce kada in ti, ni ce sai na ti. Aka ce ta da lauya, ni ce ni a lauyan kaina. Da ƙarshe da tun da ina abun saboda Allah, bai nasara ba.
Ga hotel ɗin an dawo mana da shi.
Bai nasara ba. Ga hotel yanzu an jihar Zamfara lalace na kashe duk wata. Hotel ɗin nan tana iya samun miliyan 50 ga wata. An ka ba shi shekara 11 ko sisi bai ba jihar Zamfara ba. Duk wata ana iya samun miliyan 50. Ka buga miliyan 50 su wata goma, miliyan ɗari shida.
To in an yi leasing, ranka ina yarjejeniya ta lease agreement?
Akwai lease agreement, duk agreement ɗin da an kai na da shiya da kamfanin shi ya saba. Ya saba. An ce zai ba da miliyan 155
Tashin farko.
wata shekara 5 ta farko, shekara 5 ta biyu zai ba da miliyan 155, shekara 5 ta uku Za a ƙara mai kashi 50% na wannan miliyan 155 da shekara 20 aka ba da list ɗin.
Miliyan 150.
Sannan shekara 5 ta ƙarshe za a ƙara ba da wannan kashi 50% na abin da an ka bashi. Sannan ba zai canza komi ba na hotel ɗin nan, ba zai cire kujera ko guda ba, ba zai gini ba, ba zai sai da hotel ɗin nan ba, ba zai ba wani haya ba, ba zai je ci bashi da ita ba. Duk wayannan ƙa'idodi ba wanda bai kare ba. Da ƙarshe ya te zai jinginar da hotel ɗin, muka ji labari. Kuma wanda aka je za a jingina mai da hotel in ya wuri ne, abokina ne ya gaya ma ni, kuma ni ce sai na anshe hotel ɗin, kuma na anshe ta yanzu. Saboda Allah muke yi, wa muka je muna ta cewa wan bai anshe hotel. Ban je mu saboda Allah muke yi, Allah ya biya mu.
Ce gwamnati ta anshi hotel.
Amma gwamnati ta anshe hotel saboda gwamnati ta al'umma ce. Saboda haka waɗannan mutanen, shi kai ne Abdulaziz Yari ɗin ya yi revoking ɗin hotel ɗin 2013.
To me ya faru?
Amma aka zo aka yi balulluɓa kuma an ka bar shi ya ci gaba da amfani da ita. Saboda haka an yi ɓanna a wannan wanda bai da iyaka, wallahi bai da iyaka. Wannan state university, in ka san kuɗin da an ka wawura cikinta, sai dai ka ce Allah ya isa. Akwai kuɗi na feeding da ake ba da miliyan 450 duk wata daga federal government.
Daga federal government.
Naira guda bata taɓa tsallako 'yan kara ba.
Tsawon wata nawa bisa record ɗinku?
2015 zuwa lokacin da sun ka sauka da mulki.
Duk wata sai an ba su miliyan 450.
A magana abba kasu. Sannan wannan biliyan 37 da ake magana da 400 baya cikin transition committee report, baya cikin binciken da Zarabar ma yayi, baya cikin binciken da Allah Isa Maya na yayi.
Na hanya.
Kwana 5 Matawalle a yi mai handing over an ka ba da kuɗin nan. Amma saboda rashin manufa mai kyau, promissory note ɗin da ka ji ana magana,
Wanda kwamishinan kuɗi tsoho ya zo ya kare.
akwai ga terminologies na account, akwai abin da ake ce maturity date. To is unmatured, ba su isa a mai da su kuɗi ba. Wani ba zai maturing ba cikin promissory note ɗin shi shekara ta dubu sai Disamba watan shida, wannan 12 ɗin ga in an kai shi banki zai zama kuɗi. Akwai wanda ba zai zama kuɗi ba sai 2022, shekara nan 2 da gaba. Amma saboda iya sata, dabara ta sata da jahilci kuma na sata, aka je aka karyar da su.
A jahili bai sata, Allah taimake ka, ga ƙa'ida ta Bahaushe.
Da Allah ka bari, Allah, Allah ka bari da Allah.
Sata mai ilimi ke sata.
Akwai tsawa wagga sata ita kace mata jahilci.
Okay.
Yanzu misali, zan baka misali.
No.
Ka so biron ga yanzu misali wanga biro, sai ka so shi ₦1,000.
No.
Da ka so shi ₦1,000, sai wani ya ce, sai ka ce za ka sayar da shi. Sai wani ya ce maka, Dr. Anas, ka bari nan da sati guda zan baka riba, ko kuma zan sai shi, zan mai dama da kuɗin ka yadda ka sai shi
No.
₦1,000. Sai ka ce a'a, kai yanzu yanzu a baka 300. Shin ka yi hasara ko ba ka yi hasara ba?
Baka kuma.
To haka sun kai sun karyar da promissory note ɗin gwamnatin jiha ta yi da ta yi hasara kusan naira biliyan 6,000. Mene illa abu kuɗin na har watan 12 ɗin ga in wata gwamnati ta gade su?
A karɓe su.
Ka gane ko? Amma dubin cewa kamar tun da mulki an anshe mulki hannunsu, cikin kwana 5 a handing over suka yi wannan ɓannat. Sannan a zo ana ba da supply na motoci ofishin SSG da ordinary approval na gwamna. Shit. Babu due process, babu council meeting, ba a je FGPC ba, babu letter of award, babu contract agreement.
Ai wanda personal subhead number na permanent secretary a yi da biliyan 2, biliyan 3, biliyan 4, duk motocin nan da an kase 1554 ofishin SSG da personal subhead number da permanent secretary da sun ka zama office na an ka cire su. Ordinary memo sai gwamnati banka approve a ji a cire kuɗi finance. Ni gare ni accountant is a discrepancy, it's a fraud. There was no due process.
Gaskiya.
In ka'ida ne sai an mai tender, an yi bidding, a kawo quotation, sannan kansu sai approve su ba wanda sun ka ba aiki, sannan ka je kai documentation, sannan duk kuɗin gada aka ba da, wallahi ni na gani ba kasahi ba, 100% payment ne, babu taxes, ba cire taxes.
A kawo quotation.
Kaga an cuta ma talaka, an sace kuɗin su, an cuci gwamnati, ba haraji, ba a cire withholding tax, ba a cire VAT, ba a cire wannan ZAPA contribution, zakat contribution, education development levy.
Duk ba shi.
Kasan 13% aka cire Zamfara.
Ƙwarai.
100% payment. Haka an ka ɗora biyan su sani gwamna.
Amma cikin martanin da ya ma hirar mu ta baya, kai haƙuri, Allah taimake ka, tattaunawa ce. Ya ce duk okay.
Ah? Ha ba da Allah. Ya je EFCC ya kare kanshi. Kuma na rubuta ma EFCC ba a cire haraji. Wannan cikin report ɗin Zabarmani gawan ga abun. Domin mun yi apply, lauya na nisa ya rubuta ma gwamnatin jihar Zamfara. Under Freedom of Information Act, na matsayina na ɗan Najeriya ina da dama in nemi bayanai na sirri na gwamnati. A bisa ga wannan doka shine Freedom of Information Bill. Ka gane ko? Cikin shi nin nemi FIB din, nin nemi gwamnatin jihar Zamfara ta bani wa'annan report. Kuma na ce in ba a bani report din ba zan je kotu, an ka bani certified true copy. Cikin wannan report din ni ga motocin da ya kawo ba a cire haraji ba, wanda Musaffar ya kawo ba a cire ba, wanda BTA mota su kawo wajen 4 biliyan miliyan 4,700, kanin gwamna Jafar Ɗahau ta kawo ba a cire haraji ba.
4.7 billion.
Na gaya ma accountant ne ni Dr.
Kuma an biya 100%.
Anas, an biya 100%.
So kenan ma ana gwamnati na bin su bashi kenan.
Ka gane ko? Sannan an zo an ce an kawo motoci Camry a kan naira miliyan 22,500. Amma kwamishina ya zo an ba shi miliyan 10 bai ga mota ba, ya ce kawai shi ya kare da ita.
Ban gane ba, Allah taimake ka.
A'a.
Ba a kawo motocin in real ba.
Yanzu duk kwamishinonin da sun kawo can gwamnati, tsakaninka da Allah, mutum na adda wannan Camry?
To wallahi ba ka san tunda ba wasu su ba su Zamfara yanzu ban iya tantancewa.
Ba Zamfara ba, 'yan Zamfara ba ne.
Ai na ce ba nan suke zaune ba, kaga ban iya tantancewa.
To ina suke zaune?
A wasu kamar suna Kaduna, wasu suna Abuja.
To da ina sun ka samu kuɗin da suka sayi gidaje Abuja?
Daga Zamfara.
To yake gaya ma albashin suna sayan gida Abuja ko Kaduna? This is the question to you.
Kila gwamnatin ta tallafa musu tunda sun bauta ma gwamnati, sun bauta ma jiha.
Ya gwamnati ya aka yi waɗanda suka yi aiki shekara 35 ba a biya su pension ba, a bisa gratuity ba, gwamnati ta babbashin naira miliyan 4,700. Da ma'aikacin da shekara 35 da ɗan siyasar da ya yi kwamishina shekara 4 ko shekara 8, wa ya kamata gwamnati ta biya pension ko gratuity?
Ma'aikaci.
Saboda haka ba kanka ansa.
To, rikicin gana da yawa.
Ci gaba.
To yanzu Allah ya taimake ka, wagga da ke tare kitat. Ya za ka iya ganin za a iya cire siyasa a ciki? Saboda shi mutumin Zamfara duk matakin da za a ɗauka a gwamnati siyasa siyasa a ciki.
To
Musamman mu talakawa muke da matsala.
abin da ya sa saboda gwamnatocin da sun ka gabata sun yi nasarar mai da mutanen jihar Zamfara jahilai. An mai da yara 'yan shaye-shaye. An ƙi biya musu NECO, an ƙi biya musu WAEC, an ƙi ba su scholarship, an ƙi koya musu sana'a hannu. To ya za a yi wanda ba gwamnati ba ta taimaka mai ba, ta ba shi ilimi, ta koya mai sana'a ba, ya za a yi ya gane abu? Me zai gane ya? Ai shi aka ce ma ɗibgau, na ɗib, na ɗibgau. A gane ko?
Na.
Saboda haka nasarar da gwamnatin ta gabata ta yi nasara wurin nakasa ilimin jihar Zamfara.
Ai sai da ilimi za ka gane wani abu, malam. In ba ilimi ba, za ka gane? In ba a ilmantar da kai aka wankan janaba ba, ko wankan ma a ilmantar da mace aka wankan jinin haila ba, ko arwalla ko tsalki ba, ya za a yi ka gane? Ko dai ka je makaranta ko ka nemi ilimi ko kuma ka karanta ƙawa'idus salat. In ka karanta ƙawa'idi ko ahallari ko wasu littattafai na fiqhu, kana iya sanin yadda ake wa'annan abubuwa na tsarki. To in ba kai su ba, ɗif da kai da jahili haki. Saboda haka nasarar da gwamnatin da ta gabata yi ta nakasa ilimin jihar Zamfara. Babu biyan scholarship, babu biyan NECO, babu biyan WAEC, ba biyan NABTEB. Makarantu sun kware, sun lalace, sun nakasa. Wanda baka bashi ilimi ba is as good as kamar kaso jaki ne ya ka kawai ka aza mai kaya ko ka je gona da shi. Nasarar da ta yi kenan. Kuma akwai abin da muke ce ma cikin fundamental of economics. Ka gane ko? Vicious circle of poverty. Sun ban mutane suna ta ɗawafi cikin talauci. Mutumin da a cikin talauci, duk abin da ka zo ka gaya mai ka bashi kuɗi is as good as ka ga bisa kawai bisa. Ka gane ko? Ba ina zagin mutanen jihar Zamfara ko wani abu, amma in kana nema cikin Northwest, an ka ce ma ka nemo jihar da mutanen ba su san ciwon kansu ba, ka zo cash office wurin kashi a yi ma boca a biya ka. Da ka ga ɗan jihar Zamfara, kamo abin ka sai wurin payment ko wurin auditor ka tsaya a yi checking, boca ce kawai za a buga ma. Saboda mutumin Zamfara, mutum zai zo ya sace kuɗinka, ya yi ma sanadiyyar rashin ilimin ɗanka, ya kana ma magani, ya hana maka tsaro, ya hana maka noma da kiwo da sauransu. Amma ya wuce yana cikin babbar riga da mota da me, ka gan shi kana ce mai ranka ya daɗe. Ɓarawo wanda ya sace kuɗinka. Ka ga mata ta je ta sha hoda ko ta yi bleaching, kana ce Allah taimake ki uwan marayu. Uwan marayu, Allah ƙara maki lahiya uwan marayu. Na ɗaya ba ku san ciwon kansu ba. Mata, Allah ƙara maki lahiya. Allah ya ta sha hoda ta yi bleaching da kuɗinki. Ta sa ta kilan tana sha man na Forever Living Product.
Forever Living Products.
Eh, ko Off yake komi na bleaching, amma kawai kai Allah ƙara maki lahiya wa marayu, Allah ƙara maki lahiya. Kuɗinka. Ranar zaɓe ya taho kuma da an ɗauke ka sakare sha sha sha. Duk Northwest Zamfara aka ba mutum 200 ya je hakura aka ce wallahi na ja kaya, wallahi na ja kaya, ko a ba shi ₦1,000, ko a ɗauki a tawakan tawarga a ba mace ta je hakura.
Akwai wata a tawakan tawarga?
Kan tawar wayo ni omo. Ka gane ko? Ƙarshe kuma sai bayan shekara 4 duk waɗannan abubuwan more rayuwa an abin nan, an nakasa ilimin 'ya'yanki, an nakasa ilimin ɗanka, an mai da shi ɗan shashi, an mai da shi ɗan ta'adda.
To.
Akwai abun baƙin ciki, shekaran jiya Shinkafi da daddare ranar Juma'a, yara 'yan shekara 15 biyar suka je kware kwarya da bindigogi AK-47 za su atake wani ƙauye. Suna atake wani ƙauye, mutanen ƙauyen sun ka kama su. Da sun ka kama su, suka kira wani bandit da ya karɓi sulhu. Sun ka ce ga ya mun kama sun zo su yi mana sata su kashe mu. Ya zo da mashin ɗi ne da gudu. Yana zuwa an shi yaran bandit ɗin, ya halbe guda, ya ɗarme guda, ya ɗora shi ga mashin ta da bindigogi. Ya kirawo DPO da yaran da kula da harkar tsaron Shinkafi, ya ce ga abin da ka faruwa. Dama duk abin da ya faru sai sun an kira ni, sai sun ka kira ni. Ina nan wurin na ran nan na shigo garin ga zan wuce Shinkafi da dare. Suka ce ga abin da ka faruwa, amma an gano kam ɗin da bandit ɗin ya ɗan kam ɗin ko wani kam ne. Na ce masu ɗan wani kam ne, suka ce ɗan mane ne. Akwai wani ƙauye da muke da shi Fillani, Hillani ne, akwai ɓarayi wurin. Sai suka ce to yanzu abin da suka so, shi Bashari babban su bandit ɗin da ruwa ƙarhe wani bandit ne. Ya ce sun anshi sulhu, Amma abin da aka gudu, yaran da suna dangantaka da su, gada su zo ɗauka fansa wannan ƙauyuka su tada bala'i. Ni kira kwamishinan 'yan sanda ne mai bayani, ni tura mu gwamna text, ni tura mu kwamishinan tsaro text. Kahin ma gwamna ya ce wani abu, kwamishinan 'yan sanda ya kira Bashari, ya ce, "Bashari, ga abin da ka faruwa." Sai ce, "Ranka ya yaran nan, shi ma wannan yaron da wannan bandit ya da shi, a gaya ma bandit ɗaya kashe shi ya kawo muku bindigogi. Ba mu buƙata a sako shi ko kuma ba mu buƙata ta kuma in ba ku kashe shi ba, in ya to mu kuma ma ne ya kashe shi za mu yi. Gara ku kashe abun ku tun can. Mu dai mun anshi sulhun nan." Shi wannan bandit ɗin shi ya ba da shawarar ma kai gwamna ma ya kirawo su ya ba su ƙur'ani su rantsuwa. Yau kwana 5 an ka kira su sun saboda gad ma a yi tsammanin zai koma ta da bala'i can.
Na.
Ya ce a zo a ba shi ƙur'ani ya rantsuwa, shi ya yadda ya anshi sulhu. Ka gane ko?
Na.
To kaga in yanzu a ce ana samun haka, sai jihar ta zanna lafiya.
To ranka daɗe, tambaya ta kusa ga ta ƙarshe. 'Yan ɓangaren tsohon gwamnatin nan da ake ta yanzu wagga ja'in sun zargi cewa gwamnan nan fa bai da sha'awa ga wagga bincike da jayayya, amma ku ne kuke ta rura wuta, kuma ku kuna rura wuta ne saboda sai ana wannan sannan tauraruwar ku ke ɗaga kullum kuna cewa kaza, amma in ta Bello za a bi shi layi zai je a ci gaba.
To layi zai je a ci gaba, ai shi ya san alƙawalan da a tsakaninmu da shi. Most especially din da shi da Sanata Ɗan Sadau. Mun gaya mai duk buƙatu namu na siyasa ba mu son su.
Kun yahi.
Amma buƙatu na al'ummar jihar su a gabanmu. Ya san Janar Ali Gusau na nan bai mutu ba. Ya san alƙawullan da a tsakanina da shi kan in zo in mara ma wannan gwamnati baya ko a mara ma duk wani wanda ya ci baya. Allah shi ka shirya abu, ba mu san yadda Allah ya shirya wanga ba, Allah ya tabbatar da Matawalle gwamna. Alƙawalin da a tsakaninmu mu uku, in ni zama gwamna Matawalle zai goya mun ba da shi da Ɗan Sadau a ci jihar Zamfara gaba, ba jama'iyya ba. In Ɗan Sadau ya zama gwamna, Bello inda Bello Matawalle za mu goya mashi baya.
Za ku mara mashi.
To Allah bai bani ba, Allah bai ba Ɗan Sadau ba, Allah ya ba Matawalle, sai mu butulce maganar da mun kai da shi.
Babu.
Allah ya sani nan wurin shaida ci nan ya zo gidan gani, ban je gidan shi ba. Janar Ali kuma ya kira ni ya ce yana son mu haɗa kai. Ya kira Matawalle, ya kira Ɗan Sadau, muka yi forming tamu ƙungiya G3. Tun da bisa wannan alƙawali, billahi allazi la ilaha illallah, da rana guda ban taɓa canzawa ba. Ban taɓa canzawa ba. Kuma alƙawali na siyasa cikin 100, cikin kashi 100 an yi man kashi guda, Matawalle zai faɗa ma duniya kada ya rufa ma asiri in ya cika kashi guda.
Kashi guda cikin 100.
Eh, amma alƙawali na magana a ci gaba da jihar Zamfara guda ban taɓa saɓa ba. Wasu sai ma in na haɗe shi ga sun yi nauyi ko babu kuɗin a yi abu, sai ya ce to abubuwan nan ba su yiwuwa. Ina ba da shawarwari kan magana pension, a biya pensioners da gratuity.
Gaskiya.
Ina ba da shawarwari ya za a yi a inganta harkar tsaro, ya za a inganta rayuwar ma'aikatan jihar Zamfara, ya za a kyauta wa matan jihar Zamfara, ya za a yi a zo duk abin da ba na gaskiya ba a kakkaɓe shi a gano gaskiyar shi. Kamar wannan bincike da aka yi na ma'aikata na kuɗi, ina cikin da suka ba da shawarwari a yi bincike da pension. Saboda haka maganar, wato ka gane ko, maganar da suke duk maganar banza ce. Akwai abin da Bature ke ce ma divide and rule. Su sun saba da irin wannan government of deception da kuma conspiracy of silence. Abin da ka faruwa yanzu ga tarihin jihar Zamfara bai taɓa faruwa ba. Gwamnatin Yarima yayye duk ɓannar da ya gama, ka taɓa jin an kama wani ko da masinja ne an kai shi EFCC ko ICPC?
Gaskiya ban taɓa ji ba.
Gwamnatin Mamuda ba fa, gwamnatin Abdulaziz Yari fa. Ka gane ko? Ai ko lokacin da aka kama shi Abdulaziz din da kuma shi su Hussaini Moriki, ai ba wani ya masu petition ba.
Movement ɗin kuɗi da an ka gani yadda suke yi ga bankuna, an ka bincike su, an ka zarge su.
An ka zargi abu.
Saboda haka su yanzu duk abin da ka gani sabo suka ganin shi.
Tunda an saba a ja layi kawai a wuce.
Sai a ja layi a wuce. To kuma magana yanzu a gane ko kan mage ya riga ya waye. Yanzu a lokacin da ake ciki, shine your eye ne, shine your eye well well, kowa ya buɗe idanun shi. Abin da ya ɗauki ɗoran nan da ya yi ga tarihin siyasar jihar Zamfara, ɗauki ɗora abba ai ya rima har ya gama ba ɗauki ɗora ya kai ba, primary election aka yi. Mamuda har ya gama ba ɗauki ɗora aka yi ba. Ka gane ko? Ba ɗauki ɗora aka yi ba. Abdulaziz ya yi har ya gama local government election da kansilola da komi da 2015 din ba ɗauki ɗora ya ba. Ya yi tsammanin wannan system ɗin zai ɗore. Allah shi adda lokaci malam. Kuma lokaci wannan abubuwa sun wuce. Wa in the digital world. Da wayar da muka fara saye 2002 ba ta browsing, ba WhatsApp, ba Facebook, ba 2go, ba Instagram, ba Twitter.
Kawai dai a kira ni kawai.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Yanzu kuma wa? Saboda haka from the analog to digital world muke yanzu.
To, tambaya ta ƙarshe, Allah taimake ka. Sun hito da wani zargi cewa duk wannan yanzu tirka-tirkar da ake da kawa musu wanga commission of inquiry ba wani abu ba ne, tsoro ne da ita gwamnatin take da shi ga zaɓen Bakura da yake tafi.
Kai,
La'akari da ganin cewa wannan ne za a nuna gwajin ƙarfin wake da jama'a.
da Allah ka ba wannan magana ala.
Eh, to akwai wanga zargin, ranka daɗe.
Za ka ja wato duk wanga surutai da kaga suna yi, ni ba ni shakkun gama kowa gaskiya. Kuma ga abin da zan faɗa yanzu, ba kowa adalai ba gwamna adalai. Lokaci ƙwaron gaske to tsoron gwamna ne kai da ban haɗin gaskiya?
Gwamna mai ci yanzu?
A koko yaro ne ne.
A'a. Kai abokin siyasa shi ne.
Magana gaskiya ne, ni abokin shi ne, abokin siyasa shi ne. Abinda magana ta gaskiya, tun da binciken ga an kai shi kusan yanzu shekara guda da muka ba da report ɗinmu October last year. Wallahi tallahi da laihukan nan an tabbatar da su ga kan mutanen nan, babu shege da zai zo ya surutu. Wallahi an karama wani an ka ce to wallahi bai nuwa ta. Ba wai magana zaɓen Bakura ba. Sannan binciken da Zabarmai yau ya yi shi, ko binciken da na Allah Isan Mayana yau ya yi shi, koko lokacin da shi gwamnan ya anshi mulki ga Abdulaziz Yari an ban mai kwabo ko mai hanya.
Ibrahim Mayana.
Me yasa bai gaya ma duniya ba cewa ba a ban mai ko kwabo ba, kuma ya ɗauki hukunci ga wanda sun kai mana fasa ƙwarin asusun jihar Zamfara? Laihin shi ne. Da ya yi tsaye an aje siyasa an yi aiki, ba maganar siyasa. Duk bari in gaya maka, in akwai wasu waɗanda ma ka son su lalata gwamnati su kawo rashin ci gaba jihar Zamfara, su an maƙiyan jihar Zamfara nan mutane. Abdulaziz Yari so biyat yana ƙara Matawalle Supreme Court. In ba jahilci ba da daƙiƙanci da kuɗin sata da an kasata shi ɗan na yi mai kiɗi yana mai kalkazal ga kai. Ka taɓa ganin yadda an ka yanke hukunci Supreme Court a ce an koma so bai a bita? Ashe nuna irin kawai duka they are bunch of illiterates. Ka gane ko? Domin Supreme Court is the panel arbiter and is the highest court of the land.
Sun ce final in all finality in ji lauyoyi.
To, yes, it's a penalty. Ya ka ce ma cikin duties in shi ya ce penalty of the judgment. A gane ko? Ba rawar 'yan mata ba ne wadda aka yi baya a yi ko rawar Yarabawa. Bayan da za a yi Supreme Court ta yanke hukunci don kana tunanin ka fasa asusun jihar Zamfara, ka kwashe kuɗi. Kuɗi na ya ma ƙaiƙai, money miss road. Shi ake ce money miss road. Kuɗi kawai sun ɓata hanya. Kawai kana bi ɗayan da za a ka halakar da kuɗi ka ce Supreme Court so be it. Ba ka ɗauki hukuncin da Allah ya ba.
Ba gwamnan ne ma da bai Matawalle ba. Mu da mun ka nemi gwamna da shi, me yasa mun kai da hukuncin Allah? Ai in aka ci abin gwamnan ban ki ba, duk wanda an tare ni bai ki ba, amma Allah ya hukuncin shi, is not do or die. Ba dole ba ne sai ka zama gwamna. Kila akwai wani tanadi da Allah ya ma. Gwamnan jihar Zamfara ko masiwa, kowa ya dogara ga gwamnati, ba a ta kasuwanci.
Wallahi.
Komi gwamnati ke ya sakwatawa ga drainage jira aka yi gwamnati ta yi. Nan nisa aka karkare shi yagga wani abin da ya yi man message sai ka sa gwamnati ta yi da titin.
Mu abin da ma an ka ce mana an baka kwangila hanyar ga ta Yarima Like mai zuwa yau ɗin nan.
To in akwai uban da ya ban kwangila sai ya faɗi. Ni ba kiranta daga Malam Anas in ka ji na kira.
Wallahi yau mun ka ji an ce an baka kwangila ta hanya.
To in akwai uban da ya ban kwangila ya zo ya faɗi. Amma Allah ya bani kwangila domin Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda da Allah da ran tashi alƙiyama ya kyauta makwabtan shi wurin zamantakewa. Allah ya musturat da nika iya yin wannan aiki cikin aljihuna na yi. Kuma wani na nan wanda kaga yana shiga na yana twari, yana hita na twari, ya gaya ma tashin harko ni ne mai transfer cikin kamfani account ɗina 350,000, ya je ɗauko gireda. An kaso aka yi gireda. Yanzu da daddaren ga za a je a daddala ƙasa, ita ma 150,000 zan sake badawa. Sannan aka yi kankaren da ka gani, aka biya lebarori, aka sare wasu itace. In akwai mutum guda ko gwamna ko mataimakin gwamna ko kwamishina na works wanda ya bani kwangila ko bani kuɗi ya ce aikin, in ya riga man kada Allah ya raga mashi.
To.
Saboda haka magana wai wani ya bani kwangila, na gaya maka billahi allazi la ilaha illa huwa, leda pure water zan har ba ta bani kwangila na yi ba. Amma is normal. Misali ne nake gaya maka, in kana hulɗa da wasu manya ko gwamna ko shugaban ƙasa ko wani abu, yana iya maka gift ko ana iya cewa komi shi ne.
Ko mene ne a ce shi ne?
Ba yau gare ni haro ba, ba yau ina saba hulɗa da manya a Najeriya ba. I'm not a small rat. I'm not somebody you can sweep under the carpet. Ga can wannan shi tsohon shugaban ƙasa ne, ga can kaga hannu ina gaisa da shi Jonathan. Wancan ga can tsohon mataimakin shugaban ƙasa ne. Ga Yarima na tsohon gwamnan jihar Zamfara ne. Ga wannan tsohon gwamnan jihar Sokoto ne. Ga wannan tsohon shugaban ƙasar Biafra ne Ojukwu. Ga tsohon gwamnan Imo can Rochas Okorocha. Ga shi can kana gani. Ga tsohon inspector general of police can guda biyu. Chairman na INEC ma abokina ne, tare muka yi national compact da shi, Muhammadu Yakubu. Ga su Jibril Aminu duk gagansu. So mutane mu abin da Allah ya tsaye, Allah gode da naka yi mashi. Allah bai sa tarbiyyar da iyayena suka bani ba sun koya man girman kai ba, sun koya man alfahari ko cin mutunci.
Ta je gaban.
Abu guda wanda mahaifina ya ƙara koyar da ni, duk wanda ya taɓa mutunci na ya tsayin kare mutunci na, kuma kada in yarda da wulaƙanci. Ka gane ko? To saboda haka babu wanda zai ce ma Wambai wallahi yana da jan waɗa, amma in ka ja Wambai faɗa, it's bad to finish.
To, ƙare shi wa aiki ne.
Ka gane ko?
To, ƙwarai ko.
Kuma shi ko da iska ya isko kaba tana gyangyaɗi, ya isko kaba na gyangyaɗi. Ko da Matawalle ya zama gwamna, ya isko ina adawa ta da mutane mara gaskiya.
Ƙwarai ko.
Buhari ya san ni, na san shi, tare da shi muka kalubalanci gwamnatin Obasanjo. Ka gane ko?
Na.
Jonathan na sha in yayi abu ba daidai ba in magana. Buhari ya magana abu ba daidai ba in magana. Obasanjo ya abu ba daidai ba ya magana. Yarima in yayi abu ba daidai ba na gwamna ya magana. Mamudu haka nan, Abdulaziz Yari haka nan. Ko da Matawalle zo isko ne ina adawa ta kuma ina adawa da Abdulaziz Yari. Magana ko Matawalle ka sa wani abu ko abu, ni ba yaron Matawalle ba ne. Ko kamar yadda ka ji an waɗa tarihin Matawalle ran da an ka rantsar da shi, Matawalle ya yi wuta watanni ya bani da haihuwa. Ka gane ko? Illa system sun ka shiga cikin gwamnati, amma da ni mu'amala ta da mutane da sanayya ta ga duniya, Da ilimi na, nobody can take it away from me.
Ƙwarai ku.
Ka gane ko? Ko da gwamnati ko ba gwamnati, ina iya surviving. Ban taɓa shiga cikin gwamnati ba, ta tarayya ko ta jiha, kuma ina surviving. Ka gane ko? Kuma in mutum bai isa ya to ya ce ma duniya ba, wallahi na mu'amala da shi ta kuɗi na cuce shi, babu shi.
Sai dai ka taimake shi.
Ko ka ce na zo na yi kwartanci, na laƙa caji wurin matarka ko na abu, ko ka ce ina gyara injimin Volkswagen, babu.
To, Allah ya taimake.
Magana ce ta gaskiya. Shi ne nake gaya maka.
So daga ƙarshe yanzu me kiran ka ga al'umma game da wannan mataki da gwamnati ta ɗauka?
Kira na ga al'umma, ina kira ga al'ummar jihar Zamfara su ba wannan gwamnati goyon baya domin ta aiwatar da ayyuka wanda za su more ma jama'a. Sannan su ba ta goyon baya musamman na ɓangaren sha'anin tsaro, sannan da ɓangaren yaƙi da cin hanci da rashawa. Sannan ina ƙara jawo hankalin magoya bayan APC da sauran jam'iyyu da 'yan PDP. Kada su domin cewa wannan bincike da ake kamar tonon silali ne ko cin amana ne ko cin duga-dugai ne, su ɗauki cewa yin ma al'ummar jihar Zamfara hidima ne da kuma masu adalci. Wayanda suka sace masu kuɗi suka wawure ba bisa ƙa'ida ba, a karɓo masu kuɗinsu a yi masu ayyuka na raya ƙasa. Bai yiwuwa kwana 5 kamin a miƙa ragaman mulki ga sabon gwamnati ka zo ka ce ka wawure naira miliyan 37,000 da miliyan 400, saboda ɗai muna daƙiƙai a ce mu mu kama bakin mu mai shiru. Allah subhanahu wa ta'ala ran tashin alƙiyama ba zai ban mu ba. Kai ba kai magana ba, ka ma yi murmushi, ka yi dariya mai kyau, jihadi ne, domin za ka daɗaɗa ma wani rai. Jihadi ne ka ga abu kuma ka yi magana ba sai ka ɗauki makami ba ko ka ƙyamace shi ga zuciyarka. Wannan muna koyi ne da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan maganganu da ka ga muna yi, Allah ya sani, ba dan siyasa ba ko dan a yabe mu ko cin zarafin wani ko kuma mu tozarta wani ko kuma mu sa iyalin wani baƙin ciki, ba shi ne ba a gaban mu ba. Amma ya za a yi a yi cleaning ɗin society? Babu abin da a ciwon nan da ka ji ana haɗin cancer ko cancer cells irin corruption da immorality. To 'yan Najeriya, ana son mutane su canza ɗabi'unsu. Ba an ci dole sai ka zama na ƙwarai ba, amma aƙalla kashi ko da 60 bisa ɗari, to gaske ka ta ƙaryar kaiwa. Shugabannin da suka gabata jihar Zamfara, wallahi tallahi da gaske su ta yi ƙaryar su yawa, Da Zamfara ta ci gaba.
Da Zamfara ta yi.
Akwai abin da a cikin musulunci mutum ɗan adam mutum uku ne. Akwai muminai. Shi mumini duk maganar da ka ji ya faɗa maka gabaki ne, to ita ce. Mutane uku ne duniya. Akwai kafiri. Kahiri na ƙwarai, duk abin da ka ji ya faɗa maka gabakin shi, to shine cikin zuciya ta. Lokacin Abi Lahabi ne ko wani kahiri ne ya sa hannu ne cikin wuta lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce in ya mutu kahiri za a sa shi wuta, ya ce a kawo ta, ya sa hannu ya turbuda cikin garwashi, ya ce in dan wagga wuta ce, to ba zai ansa musulunci ba. Kaga shine abun da hurta ga baki ne, shine a cikin zuciya ta, kuma shi a conviction na shine a me za, I don't know how to abin nan put it in Hausa, shine abin gan shi, shine ra'ayi na shi ko kuma abin da ya aƙida shi ta cikin zuciyar shi.
Sai ka gwadi na uku. Na.
Shi ko munafiki, akwai kuma munafiki kashi uku ne na gaya ma.
Eh, akwai mumini, akwai kahiri, akwai to.
Shi ko shi ko munafiki duk maganar da faɗi ga baki ne, to ba ita ba cikin zuciya ta. Akwai contradiction, shine cikin turanci ake contradiction. Akwai ƙaulani haka haka. The more you see, the less you understand. Duk yawancin shugabannin da an kai jihar Zamfara har bisa ga wasu daga cikinsu, to munafukai ne. Duk abin da za su faɗi bai cikin zuciya. Kai an gaya ma talaka za ka ji daɗi, amma cikin zuciya ba za a aiwatar da shi ba. An zo an ce ana campaign, ana son a biya minimum wage 18,000.
Yarima ya ce mi cibiyon har sun ka gama mulki an biya.
Gaskiya ba.
An zo an ce za a ba mata tallafi 20,000 shekara ta 2011, an kai fom.
Aka cika fam.
An ka zo shi zaɓen 2015 ya zo ba a ba su ba. An ka ce ko haƙuri za a game maku a baku 40,000 40,000, an ba su. Wagga gwamnati da ta zo ba ta yi wannan alƙawari ba, duk wata tana ba mata 20,000 20.
Gaskiya.
So abubuwa ne wanda in ka zanna ka aza su ga skeli a musulunce, a zamanance, ka gane ko?
Aƙida ta mu'amala.
Da aƙida ta mu'amala, za ka gano cewa an ban mu baya, kuma talaka mu ba abin da za ka yi ma talaka za da ka ce Allah ya ganar da shi.
Masu kallon mu, a nan za mu ja akala wannan tattaunawa da muka yi da Alhaji Sani Abdullahi Wamban Shinkafi akan shirin ko kuma matakin da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka na kawo Commission of Inquiry, wato kwamiti na bincike na tsohon gwamnatin da ta gabata akan badakala da ake zargi na wawure kuɗaɗen al'ummar jihar Zamfara. A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo a akwatunan talabijin ɗinku, Ana Sani Anka ke cewa ma'assalam.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu hau online.
Tiriyan tiriyan program mu hau online. Tiriyan tiriyan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiriyan tiriyan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiriyan tiriyan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiriyan tiriyan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.